San menene? Kawai yau ina ba mu ci labarin cewa kai yau za mu je mu wedding pics ɗin mu. Sai me take ce mu? Wai na cika gaggawa.
To kai ma me yasa baka bi umarninta ba?
Kai? Ai baki sani ba. Pre-wedding pics ɗin mu ai mataki mataki ne. Bayan idan mun ɗauki na yau, ko wanda mu tafi can Abuja mu je mu sake yin shi.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Ya Allah. Fira! Sweetheart. Waye shi? Me kike nufi?
Daga wasa, daga wasa.
My love, wallahi wannan mahaukaci ne. Haka kullum yake min alamu ya addaba rayuwata, ban san ya ake so in yi ba.
Namiji ki kira mahaukaci?
Confess to me. Shi ba baka da hankali. Yau zan cire ma haukan da ke kanka. Kai ne mahaukaci ba ni ba. Rabu da matata. Sai da kashe ka a gaban. Kill him.
Daga wasa.
Gaskiya ne na ɓaci sosai.
Kar dai sanadiyan wannan mahaukacin a ce ranka ya ɓaci.
Amma yadda yake magana kamar ba mahaukaci ba ne.
Mahaukaci ne. Amma kamar dukan da aka mai yayi yawa.
Kina nufin kin fara jin san shi a cikin zuciyarki ne?
A'a, saboda kawai na ga mahaukaci ne.
Ai duk duniyan nan duk ɗa namijin da ya kira ki a matsayin matarsa, kowa ya shi na ga bayansa.
Daga wasa. Kamar da wasa a cikin wasa. Daga wasa.
Lafiya? Lafiya? Me ya same ka amma?
Kwantar da hankali. Ba wani abu ba.
Wani yau kwantar da hankali na. Ka gaya min me ya faru da kai, me ya same ka? Dan ba kai ne amma?
Kin san ba halina ba.
Ka gaya min abin da ya faru. Ko za ka ɓoye wa kowa ba za ka ɓoye min ba. Gaya min me ya faru.
Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba.
Mu je kemis to, mu tafi kemis.
A Umma, ruwan zafi na kaɗai ya wadatar.
Bari in je in ɗaura maka.
Daga wasa, wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Mufida. Lafiya ne ruwa kika wurgar da gida kika shigo ɗaki, me yake faruwa? Me ya faru? Ahmad din ne? Ahmad din ne, me Ahmad ya miki?
Ba Ahmad ba ne ba, amma ne.
Na shiga uku. Me ka yaron nan wurin ɗaukan hoton ku kuma?
Muna gama ɗaukan hoton mun sauko. Kawai sai na ga Ahmad. Buɗan bakinsa sai ya ce wai ni matarsa ce.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kika yi?
Cewa ne ban san shi ba ne. Mahaukaci ne a unguwarmu. Haka yake mun kullum in na fito.
Wai me yasa yaron nan ba zai ƙyale mu mu huta ba ne? Eh? Ya ɗebo ruwa dafa kanshi. Wannan karan sai na nuna mai iyakaci. Wallahi sai na yi maganin shi. Ki haƙuri, kin ji? Ki daina kuka. Ki daina kuka, na ci ya isa.
Assalamu alaikum jama'a 'yan uwa. Umar Abdullahi ke magana daga cibiyar Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta zo muku da ingantattun magungunan da ta shafi matsalar sanyi zuwa infection. Ina waɗanda suka taɓa aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, hakan yakan jawo musu da matsalar rashin haihuwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar kankancewar gaba tare da zubar da farin ruwa. Kaikayin masaimasi, kurajen masaimasi, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa da ma dukkanin cututtukan da ya shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su. Duk mai buƙata magungunan mu, ga adireshin mu kamar haka. Muna cikin birnin Maiduguri, Borno State, Lagos Street, NUJ Junction, mashigan Sabon Layi, layin farko. Muna tura magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani ku tuntuɓe mu a waɗannan nambobi kamar haka: 08105029329, 09156264778, 09034455577, ko kuma ga namban mu ta WhatsApp 09022966205. Sai kun zo.
Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da saduwa wannan bidiyon. Ni ne naku Umar UUBJ. Ina gabatar muku da channel ɗina ta YouTube mai suna Umar UUBJ. Wato channel ɗinmu ta Umar UUBJ channel ce da muke kawo videos na technology na zamani da kuma videos na yadda ake samun kuɗi online. Kama daga misali yadda ake samun kuɗi a Facebook, yadda ake samun kuɗi a WhatsApp, yadda ake samun kuɗi a YouTube, yadda ake samun kuɗi a Instagram da dai sauransu. Kuma har ila muna kawo muku videos na yadda ake samun kuɗi online ta amfani da wasu applications. Kama daga misali irin su PalmPay, Wikibit, WikiFX da irin su Raven da irin su Opera Mini da dai sauransu. Kuma a wannan channel ɗin muna kawo videos misali yadda zaka ƙara memory ka girma, da yadda zaka canja sunan wayarka, da yadda zaka canja irin version na wayarka, da irin yadda zaka canja RAM na wayarka, gaba ɗaya muna kawo a wannan channel ɗin. Kuma har ila muna kawo videos misali yadda ake samun data kyauta, kama daga misali irin 1 gig, 2 gig, 3 gig har zuwa dai unlimited. Kuma a cikin channel ɗin nan muna kawo videos na yadda ake ƙirƙiran application, wato ta wayarka zaka iya haɗa application, kuma kowane irin application da ka sani zaka iya haɗawa, kama daga misali irin su application na website ko na YouTube channel, ko irin application na complete Quran haka, wato application na audio kenan, ko irin application na hotuna, ko irin application na novels hakan nan, gaba ɗaya muna kawo a wannan channel ɗin. Saboda haka kai dai ka shiga YouTube, da zarar ka shiga sai ka rubuta Umar UUBJ, sai ka yi searching. Bayan ka yi searching za su kawo maka channel ɗina, sai ka shiga ka danna min subscribe. Bayan ka danna subscribe, alamar ƙararrawa zai bayyana gefen sa kaɗan, sai ka taɓa ka zaɓi. Hakan kuma zai sa a dinga sanar da kai duk lokacin da muka ƙara sakin sabon bidiyo a wannan channel ɗin, za a tura maka da notification a wayarka sai ka kalla. Nagode, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu. Ku tuntuɓi cibiyar Kashful Ali. Ina masu fama da matsalar ciwon ƙoda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Ali. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau, cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi.
Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil, muna maraba da ku. To sai kun zo.
Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawan fuska.
Ka kula min da kanka.
Kai ki manta, ke ce rayuwata.
Ban san alaƙar ki da wancan yaron.
Wallahi ina son shi.
Ko za ki mutu sai kin rabu da shi.
Zan iya jure kowane irin azaba da tsanani, amma ba zan iya jure ganin ki a wani yanayi mara daɗi ba.
Ba na tunani akwai wani tsanani da zai har ya sami ban kwana da kai.
Ki zaɓa ni ko shi.
Arab ya baki rayuwarsa, kuma ya baki yardarsa, kuma ya baki farin ciki.
Dan Allah, ina Arab yake?
Ba ni daman kallon wata ƴa mace idan ba masoyiyata ba.
Ka manta da duk wani sa'o'in da muka ɓata tare da kai.
Haba masoyiya.
Babu ni, babu kai.
Ina son ki da rayuwata. Na mallaka miki kaina. Ki duk abin da zaki da ita.
Ina tausaya ma kaina yadda zan kasance cikin duniyar nan ba tare da kai ba.
Ta yaya kike kawowa a ranki? Akwai lokacin da zaki iya kasancewa a duniya ba tare da ni ba.
Ban kwana da ni da kai daga yau ta tabbata.
Zan tafi zan baki.
Ka faɗa min ba ka son kalmar ban kwana.
Ina mai farin ciki.
Ina son ka da rayuwata, ruhina da gangan jikina.
Shirin Bankwana zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Afaka TV.
Kamar da wasa a cikin wasa.
Kin kira ni, na zo kuma ki ɗazu kin juya mun baya.
Fuskar ka ce ba na son gani.
Ke matata ce, kina da muradin kallon fuskata kamar da ni ma nake da muradin kallon fuskarki. Ke zuciyata ce, babu yadda za a yi na rayu ba tare da ke ba. Ke jinin jikina ne, a koda yaushe ke gudanar da duk wani sassa na jikina. Ke rayuwata ce, a duk lokacin da babu ke a rayuwata, to ina tabbatar miki da rayuwata ta ƙare.
Na san ko ba a gaya min kana fama da talaucin da ta addaba rayuwarka. Ina so in gaya maka, mahaifiyata ta ce za ta baka miliyan 5 in dai har ka sake ni.
Ke ce rayuwata, a duk lokacin da babu ke, rayuwata ta tsaya cak. Dan na sayar da rayuwata, jinin jikina, zuciyata, ta yaya ni zan rayu? A duk duniyan nan babu tarin dukiyan da zai iya siyan rayuwa.
Ai ko rayuwarka kake ƙoƙarin rasawa yanzu, za ka ga abin da zai biyo baya.
Na san babu abin da za ki iya mun domin kina ji na a zuciyarki kuma kina tausayi na. Duk wani cutarwa ba za ki bari ya zo gare ni ba.
Jinjiri kawai, ɗan yaro.
Ba komai matata. A idan na zama jinjiri a wajenki ba wani abu ne. Ki tarere ni har ma ki goya ni. I love you, Mufida.
Kamar da wasa a cikin wasa daga wasa.
Mu tafi kawai.
Da na ganin ki a bashi. Bai amsa tayin ba ne?
Ina koya ansa ta yi. In dai aka ce maka mutum yaro ne, wallahi yaro ne. Kawai fa cewa zai ya sake ni shikenan fa. Ka duba ka gani fa, a baka miliyan 5.
Fa ya sake ni, amma ya kasa furtawa.
Lalle wannan ya cika jinjiri. Bai ga talaucin da mahaifin shi ke fama da shi ba ne?
Ban san abin da ke damun shi ba.
Ni wallahi ko ni kika ba miliyan 5 kika ce daina miki magana, daina miki zan yi fa. Da gaske nake.
Bai gane sanin ya kamata, da a ce ya san abin da yake da ya ansa kuɗin nan. Mutum na fama da tsananin talauci.
Ba matsala.
Daga wasa, wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Bari na je, yanzu zan shiga na fito.
To da Allah kan da yake daɗe.
A'a, barin daɗe ba.
To shikenan.
Ƙawata, me ya faru da wayar ki ne?
Wallahi waya na ba caji, yanzu ma caji zan kai ta ɗauke.
To shikenan, karki damu. Yanzu kin san me? Biyowa ne ki raka ni birthday.
Birthday kuma?
Ko ba za ki ba?
Me zai hana na isa? To yanzu za ni, amma mu je in faɗa ma amma na in ta fanni sai mu tafi.
To shikenan, dama yanzu na kwana biyu ban je na gaishe ta ba. Mu je yanzu ban gaishe ta.
Kamar kin san fushi take da ke.
Daga wasa, daga wasa, wasa, daga wasa, wasa, daga wasa.
Hello abokina, kana ina ne? Kana shago ne? Ok, ga nan.
Daga wasa, daga wasa, wasa, daga wasa, wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Ga wannan takardar. Ina so ka rubuta ma 'yata saki uku.
Za ka sake ta ko sai na yanka ma makogwaro?
Shirin Daga Wasa zai riƙa zo muku a duk ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare a wannan channel namu mai suna Mazaje Ne.
Albishirinku al'ummar duniya.
Cibiyar magani ta Alfa'ida Islamic Medicine Center, muna ba da magani akan dukkan matsalar da ta shafi al'umma.
Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida muna ba da magunguna ingantattu masu tushe da asali.
Kamar cututtukan sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba da fitan farin ruwa a gaba.
Rikicewar al'ada, ciwon mara da ke damun iyaye mata.
Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da kankancewar gaba.
Muna ba da maganin matsalolin istimna'i ga waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawa.
Ku hanzarta zuwa cibiyar Alfa'ida, za ku samu magani da izinin. Dubunnan al'umma sun karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida kuma sun yaba da aikin magani.
Kamar sanyi na infection ko mai sa ƙaiƙayin gaba da ƙuraje ko mai ɗaukewar sha'awa da sanyi mai hana haihuwa.
Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi.
Kamar masu fama da cutar hawan jini da matsalar ciwon siga, ciwon hanta da ciwon ƙoda. Cibiyar magani na Alfa'ida ta ƙware wajen haɗa magani ingantattu cikin ilimi.
Duk mai buƙatar magani a duk inda kake a faɗin duniya, za mu tura maka magani har inda kake. Ku kira waɗannan nambobi, za ku same mu a koda yaushe.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp.
Za ku same mu a Maiduguri, jikin Open Air Theater, gefen gidan.